Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu fara da Siriya, inda rahotanni suka ce jiragen yaƙin Isra'ila daga Labanin suka harba makamai masu linzami zuwa kusa da Damascus. Sojojin Siriya suka ce sun kakkaɓo makaman da yawa. A Koriya ta Kudu kuwa, gidajen talabijin ɗin ƙasar ne suka fitar da wani saƙon godiya daga shugaba Kim Jong-un ga ma'aikatan da ke gina gandun yawon buɗe ido yayin da ake ta raɗe-raɗi akan lafiyarsa. A Jamus, daga ranar Litinin ɗin nan ne za a fara buƙatar mutane da su riƙa amfani da takunkumin rufe baki da hanci yayin da suka shiga ababen hawa na haya da wasu shaguna. Sai Birtaniya, inda a karon farko Prime Minister Boris Johnson ya yi wa ƙasar jawabi a wajen Downing Street don bayan da aka kwantar da shi a asibiti saboda COVID-19. Da ƙarshe, a ƙasar Salvador an haɗa fursunoni na ƙungiyoyin daba da ba sa ga maciji da juna a wuri guda, abin da ya kawo ƙarshen shekaru da aka shafe ana raba su.